Yau zan kashe kaina na huta da tsangwamar da al'umma suke yi.
Dakata! Dakata!
Allah ya wadare da zuwan yarinyar nan.
Bai kamata ki kashe kanki ba. Ya kamata ki bibiye labarin asalinki kafin ki kashe kanki.
Gashi nan ta haifar mana da cikas. Ta hana Karima ta kashe kanta.
Na gamsu da wannan maganar taki. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari in bibiye labarin asalina kafin na aikata haka.
Ba ni da wani buri a rayuwana illa in ga Karima ta kashe kanta ba tare da ta san labarinta ba. Domin wallahi da ta san labarinta gwanda ta mutu. Don ni na san wallahi hakan zai fi mata sauƙi a cikin rayuwarta. Shikenan, ba komai. In ba ta kashe kanta da hannunta ba, in Allah ya yarda ni zan kashe ta da hannuna.
Ki kwantar da hankalinki, duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Ba na
Wannan kalmar da ita ake yaudarar zuciyata a koda yaushe. Kowa sai ya ce min duk abin da ya farko yana da ƙarshe.
Kalmar ka yi haƙuri ta fi kowace kalma yawa a duniya. Ita ce kalmar da tun da aka halicci duniya aka fi ambatonta a kan kowace kalma. Ki yi haƙuri kalma ce mai daɗin gaske. Ita ce kalmar da Allah ya dinga gaya wa annabawansa a duk lokacin da aka taɓa su.
Wannan zantukar naki Humaira sun sanyaya min zuciya, kuma na gode. Amma fa ki sani har yanzu ina kan bakata. Lokaci yana neman ƙurewa, har yanzu baki bani labarin asalina ba. Ya kamata ki tausaya wa rayuwata. Ki gaggauta bani labarin asalina. In ba haka ba.
Me kike nufi?
A sannu a hankali za ki gane abin da nake nufi.
Bayan Allah a taimaka min sadaka saboda Allah da Annabi. Bayan Allah a ban sadaka saboda Allah da Annabi, saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A taimaka min abin da zan ci abinci. A taimaka min don girman zati. Bayan Allah a taimaka min abin da zan ci abinci. Na gode ɗan nan, na gode, Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alheri. Ubangiji sada ka da Annabi, na gode, na gode. Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka gama lafiya da Allah.
Ikon Allah. Sai me ke damun wannan dattijuwar haka? Tana bara tana kuka. Allah Ubangiji ka mana mai kyau a rayuwa, Allah ka rufa asiri.
Allah, Allah ka yaye mana wannan bala'i. Allah ka yaye mana wannan masifa dan albarkar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Na yi da na san rayuwar da na tsinci kaina a cikinsa. Alamu suna nuna cewa na zo a banza, zan koma a banza.
Ai yadda ba ta da asali, ke ma haka ba ki da asali. Kuma ina tabbatar miki da cewar idan ba ku ba a hankali ba, daga ke har ita rayuwarku za ta tashi a banza. Za ku zo duniya a banza, za ku koma a banza.
Dattijo, ni fa ba wannan zancen nake maka ba. So nake kawai ka gaya min asalinta. Ko kuma in kawo ta ka gaya mata wace ce ita, saboda in samu in huta.
Ya kamata ki bar wajen nan tun kan raina ya ɓaci. Za ki bar wajen nan ko sai raina ya ɓaci? Saurara in gaya miki.
Na yi da na san rayuwar da na tsinci kaina a cikinsa. Alamu suna nuna cewa na zo a banza, zan koma a banza. Karimatu, ko bayan raina, kin ga wancan? Shi ne dattijo.
Ban gane me kike nufi ba.
Karimatu, a sannu za ki gane abin da nake nufi. Ki koma gida.
Duk abin da za ki gaya wa zuciyata, in dai ba ta da nasaba da labarin asalina, to gaskiya zuciyata ba za ta ɗauka ba.
Karimatu, ki sake bani wani lokaci. Insha Allahu zan samu tarihin rayuwarki zan gaya miki. Gaskiya, ba zan sake taimakon wani ɗan adam a rayuwata ba. In har zan ga mutum a rana, zan bar shi a cikin ranarsa. Ba zan yi ƙoƙarin in ga na ɗauko shi na kawo shi inuwa ba, gara in bar shi a ranar ya zauna. Wallahi, babu ni ba ɗan adam, babu taimakonsa. Gaskiya, Hausawa sun yi gaskiya da suka ce mutum mugun ice ne. Inda ka gan shi ka bar shi shine yafi alkhairi. Ko tausayin da nake ji, wallahi zan cire.
Haka ne. Khadija, abin da ya sa na kirawo ki, wato, kin ga Lantana? Idan fa ta ci gaba da rayuwa, ba ƙaramin hatsari ba ce ita a wajenmu. Don haka, mutuwarta shine sauƙinmu. Da bar duniyan nan shine zaman lafiyarmu.
Ni ma na fuskanci haka. Lantana barazana ce ga rayuwarmu.
Khadija, gobe yanzu in Allah yadda za ki ji labari mai kyau a kanta.
Ban gane ba.
Dama ba za ki gane ba, amma gobe in Allah ya kai mu in kika yi haƙuri za ki gane me nake nufi.